Karanta Fatiha da Salatul Fatih. Allah ya ba mu dacewa da sawabi.
Amin.
Da faɗar daidai a cikin wannan abu da za mu karanta. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد
لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Karatunmu na yau za mu fara shi daga faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب. Allah yake cewa yana ba mu labarin ranar alkiyama ne. إذ تبرأ الذين اتبعوا, lokacin da waɗanda aka bi shugabanni suka yi bara'a, suka ce ba ruwansu da wanda suka bi su, من الذين اتبعوا, suka yi bara'a, suka ce babu su, babu waɗannan wanda suka bi su, ورأوا العذاب, kuma suka ga azaba ga baki ɗayansu, وتقطعت بهم الأسباب, sababin da yake tsakaninsu da dalilan da suka haɗa su na yan uwantaka ko na saɓon Allah ko na neman duniya ko na ɓata addinin Allah, abin da ya haɗa su a duniya ko ma menene ya yanke a tsakaninsu, babu wannan sababi ɗin. Kowa ya bara'a da ɗan uwansa, wannan ya ce babu shi, wancan shi ma ya ce babu shi da wannan. Wannan Allah yana mana bayani ne abin da zai faru tsakanin duk wani fajiri da duk wani shugaba da ya ja mutanensa zuwa halaka, ya batar da su gabarin hanyar Allah. To ranar alkiyama za su yi wannan bara'a ɗin, za su ɓata, za su yi zage-zage a tsakaninsu, kowa zai rabu da ɗan uwansa. Waɗansu malaman kuma suka ce wannan bara'a ce da take faruwa tsakanin mutane da aljanu. Aljanu da suka batar da mutane, suka sa su a hanya ba ta Allah ba, to su ma za su yi bara'a da mutanensu. To kuma akwai ayoyi na Qur'ani wanda suka nuna mana wannan abin zai faru. Akwai ayar da Allah yake gaya mana: كلما دخلت أمة لعنت أختها حتى إذا اداركوا فيها جميعا قالت أخراهم لأولاهم ربنا هؤلاء أضلونا فآتهم عذابا ضعفا من النار. Idan suka haɗa cikin wuta, suka yi zage-zage a tsakaninsu, sai ka ji waɗansu daga ciki suna cewa, ya Ubangiji, waɗannan su ne suka batar da mu, suka raba mu da hanyarka, Allah ka ninninka musu azaba a cikin wuta. Kuma akwai ayar da take nuna mana cewa za su yi wannan rigima a tsakaninsu, duk wanda ya ja wani zuwa hanya bata. Allah yana gaya mana ranar kiyama: ولو ترى إذ الظالمون موقوفون عند ربهم يرجع بعضهم إلى بعض القول يقول الذين استضعفوا للذين استكبروا لولا أنتم لكنا مؤمنين. Allah yake cewa lokacin da azzalimai za su haɗu suna caccanja magana a tsakaninsu, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, wanda aka batar ɗin masu rauni rauni a cikinsu suna cewa da wanda suka batar da su, shugabannin suna cewa wallahi ba da ban ku ba da mun zama muminai. Su kuma waɗancan manya sai sun cewa: قال الذين استكبروا للذين استضعفوا أنحن صددناكم عن الهدى بعد إذ جاءكم, mu ne muka toshe kuma ka hana ku bin gaskiya bayan ta zo gare ku, dama kuma can mujrimai ne, masu saban Allah ne. Sai ta mai da magana a tsakanin suna ta zage zage zage, kowa zai zaka ga alaka da take tsakanin su ta ɓaci, kowa yana cewa ba ruwansa da kowa. To dama kuma duk alaƙar da ta zama ba ta Allah bace ba, ko a duniya ce, kafin a je lahira, duk mutumin da kuke zama da shi, in dai ba zama na Allah bane, to ƙarshen abin sai ya ɓaci, sai an yi zage-zage. Shine abin da malamai suke cewa: كل علاقة لا لله آخرها إلا لله إنا لله. Duk alaƙar da ba Allah bane a tsakani, Allah ne haɗa ta, to ƙarshe ta sai ka ji ana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani zaman da muke da shi ya cuce ni ko ya saka ni a cikin masiba, da ma ban haɗu da wani ba. To tun fa kafin a je lahira kenan. To in aka je lahira ma kuma za su yi wannan zage-zagen. Shine malamai suke bayani cewa wannan a zage-zagen da shugabanni da suka batar da mabiyansa za su yi a wani guri ne a ranar alkiyama. To akwai da Allah ya nuna mana cewa za su yi wannan zage-zagen a arasatul qiyama, lokacin da aka haɗa mutane za a yi hisabi. Shine kamar yadda yake cewa: ولو ترى إذ الظالمون موقوفون عند ربهم. Da ka ga lokacin da aka tsaye da azzalimai a gaban ubangijinsu za a yi hisabi, tun kafin a fara hisabi sai kaga suna zage-zagen juna: wane kai ka batar da ni, wane ka cuce ni.
Dama Allah ya gaya mana kuma a wannan rana ta alƙiyama shine zaka ga mutum yana nadama, yana cizon ɗan yatsa, yana cewa ya laitani takhaftu ma'ar rasuli sabila, dama na riƙe tafarki zuwa ga annabi, ya wailata laitani, kai cuna na lalace, dama ban yi abota da wani ba, ya laitani lam attakhidh fulanan khalila, dama ban yi abota da wani ba. Wannan yana nuna maka sharrin da yake tare da abokan banza. Wallahi duk wanda zaka yi mu'amala da shi, ka tsaya ka caji shi, wani irin wannan mutum ne, ina yake so ya ja ka, ina yake zuwa, wane ne shi, me yafi mai da hankalinsa akai? Saboda kamar yadda Hausawa suke faɗa, zama da maɗaukin kanwa shi ke kawo farin kai. Kuma shi mutum mai sharri, idan kana zaune da shi, ko baka bi shi harkar sharri din ba, sai ya cuce ka. Saboda kamar hadisin manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam da yake faɗa cewa idan kai abota da mutumin kirki, kamar kai abota ne da mutum mai sai da turare. Kaga idan ka je kanti mai sai da turare, idan bai ɗau turaren nan ya fesa maka ba, ala akalla za ka sha ƙanshi, kanshi ka zai ta jin ƙanshi. Amma idan ka je gurin wanda yake da ziga zigi, kamar makeri da yake aiki da wuta, yake ziga zigin wuta, take hayaki, take tartsatsi, abinda zai yi maka mafi sharri shine wuta ta tsalle ta ta ƙona maka rigarka. Idan ko ka fita lafiya ba ƙona maka rigarka ba, za ka tashi kana ta ƙauri saboda ƙaurin wutan nan da ake ta ziga zige a gida. Sau haka duk wanda za ka yi mu'amala da shi, ka san wa za ka yi mu'amala da shi, saboda wannan mu'amala tana da matuƙar haɗari, za ta shafe ka ko kana ganin ta shafe ka ko ba ta shafe ka ba. Inda aka baka labari za ka sha ƙanshi ko ba fesa maka ba, rigar ka za ta yi ƙauri ko ba ƙona mata ita ba. To haka sharri abota da mai sharri yake. Haka shi ma ko mutumin kirki, idan kai abota da shi, ko kana ganin baka amfana ba da abin da kake gani na duniya, to za ka samu amfani ta inda baka zato. Kamar yadda manzo Allah ce za ka shaƙi ƙanshi ɗin nan, za a ambaci Allah. Kuma akwai hadisi ma da yake nuna cewa Allah yana turo mala'iku, inna lillahi mala'ikatan sayyahatan, hadisi ne sahihi, fitar da shi cewa Allah yana da mala'iku da suke zaga duniya suna neman masu ambatan Allah da zikiri. Idan suka je gurin da masu zikirin suka haɗu, idan an gama zikirin sai su tashi su koma gurin Allah. Sai Allah ya ce ya kuwa babbayina, sai su ce mun ba suna ambatan ka, suna salati, suna tasbihi. Sai Allah ya ce duk na gafarta musu. Sai mala'iku su ce amma akwai wani mutum guda ɗaya fa ya Ubangiji, shi ba zikirin yake ba, wani mutum ya zo yana jira su gama zikirin ya ganshi. Sai Allah ya ce ai hum qaumun la yashqa jalisu, ai su mutane ne duk wanda ya zauna da su ba zai taɓe ba. To kaga shi ba zikirin yake ba fa, wani mutum ya zo yana jira ko bashi yake bin sa ko ta harka za su je, amma da aka tashi gafara sai aka ce ai su duk wanda yake tare da su baya taɓewa. To kaga abota da bayan Allah, ko baka ga amfanin kai tsaye ba, alherin zai iya samun ka a ciki. Amfani da mutane, harka da mutanen banza, ko baka ga sharrin kai tsaye ba, to wallahi sai ya cuce ka ta wani gurin. To shine ake cewa wannan zage-zagen da su waɗannan azzalimai za su yi, za a yi shi a arsatul qiyama, shine filin alƙiyama da aka haɗa mutane kamar yadda Allah ya gaya mana. Sannan za su ƙara wannan zage-zagen ma a cikin wutar jahannama. Kullama dakhalat ummatun la'anat ukhtaha, idan suka shiga wata dan ma za su ƙara zage-zage a tsakaninsu, kamar wato ta kwaɓe musu ne. Su wannan kowa yana jin haushin ɗan uwansa, yana ganin shi ya batar da shi, abota da wani ne tabbatar da shi. Shine Allah yake cewa idh tabarra'a allazina tubi'u, su waɗannan wanda aka bin shugabannai suka yi bara'a, min alladhina taba'u, da wanda suka bi su, war'aul azab, dukkan sun ga azaba, wa taqatta'at bihim al asbab, dalilan da suke tsakanin su da sababi ya yanke, babu wata alaka ta alheri tsakanin sai wannan musiba. Na'am.
وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرؤوا منا كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار.
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa qala alladhina taba'u law anna lana karratan fanatabarra'a minhum kama tabarra'u minna kadhalika yurihim Allahu a'malahum hasaratin alaihim wama hum bikharijin minan nar. Allah yake cewa su waɗannan mabiya din wanda suka bi waɗannan shugaba din, sai su rinka cewa law anna lana karratan, da ma dai za a mai da mu duniya, da ma muna da karra, muna da ta komawa duniya, fanatabarra'a minhum, mu musu bara'a tun a duniya, kamar kama tabarra'u minna, kamar inda suka ce ba ruwansu da mu a lahiran nan, to da ma mu ma a duniya za mu musu irin wannan, ba ruwanmu da su, da mu musu bara'a. Shine Allah yake cewa kadhalika yurihimullahu a'malahum, haka Allah yake nuna musu ayyukansu, hasaratin alaihim, nadama a gare su, wa ma hum bi kharijin minan nar, kuma su ba su masu fita ba ne daga cikin wuta. Wa qala alladhina taba'u, su wannan wanda suka yi biyayya ga waɗannan wanda suka batar da su din, sai su rinka cewa law anna lana karratan, da ma da za a mai da mu duniya, fa natabarra'a minhum, mai bara'a ga waɗannan shugabannin, kama tabarra'u minna, kamar da suka ce ba ruwansu da mu yau, to da an mai da mu duniya Da haka za mu yi musu. To wannan kaga abin da yake nuna maka shikenan, dan adam tun a duniya ya kamata ya kai kanka hisabi. Kada ka yadda a rinka amfani da kai baka san inda ake janka ba. Ana baka wani mata'i na duniya, ko wani jin daɗi, ko wani kuɗi ake baka, ko wani kujera za a baka, ka rinka bin mutum yana yaudara ka. Shine malamai suke cewa kada ka zama kamar garwa, kamar la takun, kar ka zama kamar kendir. Wanda shi kendir kaga wani ne yake amfanarsa, yana yin haske, yana haskawa mutane, amma shi kuma kullum konewa yake, kullum yana konewa. To kada ka yadda a rinka amfani da kai ka zama kamar kendir. Mutane su rinka amfani, suna samun amfanin ka, amma kullum konewa kake kai kuma kana jin zafi, kana narkewa, har sai ka zama babu kai, su ɗauke ka su jefar da kai, su ƙara ɗauko wani kendir. Saboda duk mutumin da za ka yi mu'amala da shi tun a duniya ya kamata ka gane wannan tafiyar Allah ce ko ba tafiyar Allah ba ce. Idan tafiyar Allah ce, to ba za ka taɓa taɓewa ba, saboda Allah ya gaya mana: al-akhillahu yawma idhin ba'dhum li ba'dhin aduwwun illa al-muttaqin. Duka abokai sai sun zama maƙiyan juna, sai dai abotar da ake ta dan Allah. Ka gani kuma wanzu Allah ya gaya mana sallallahu alaihi wasallam cewa ranar da aka haɗu ranar kiyama, yawma la dhilla illa dhillu, ranar da babu wata inuwa sai inuwa Allah ta al'arshi, mutane bakwai ne kullum za su shiga wannan inuwa al'arshi. Waɗanda za su shiga a cikin su akwai rajulani tahabba fillahi, mutane guda biyu da suke soyayya dan Allah, suka haɗa a cikin Allah, suka rabu a cikin Allah. To waɗannan saboda soyayya da suke ba sa neman amfanin kowa, kurin Allah suka haɗa a ciki, ibada suke, karatun Qur'ani suke, harka Allah suke. To saboda wannan soyayya da suke dan Allah suna kaga sun ci riba. To saboda duk wanda zaka yi mu'amala da shi zai ka duba mu'amala na da kuke ta Allah ce. To idan ta Allah ce, babu asara a ciki. Idan kuma mu'amala ce ta duniya ake yi, to ya kamata ka san matsayinka. Dan Hausa suna cewa duk mu'amalar da babu lada babu la'ada ba ta da amfani. Babu lada in ba ta Allah bace ba, babu la'ada in ba ta duniya ba, to kwarkar duniya ake da kai, idan baka amfana a ciki, wanda ka kama gabanka. Kada mutane kamar inda ake mutane ai ta wahala, ai ta wahala, kuma da ƙarshe amfani ya zo kai ba za ka ci ba. Idan ta Allah ce, baka da asara. Amma kada ka bari sai lokaci ya ƙure ka zo ka rinka cewa lau anna lana karatan, wallahi da an koma duniya ba zan wane biyayya ba, wane ya cuce ni. Kamar yadda Qur'ani ke gaya mana, mutum yana cizon dan yatsan sa yana cewa da ma bi abota da wani ba. To saboda haka kadhalika yurihimullahu a'malahum hasaratin alaihim, haka Allah zai nuna musu ayyukansu, wato ya zama nadama da asara a tsakaninsu. Wannan asara da nadama da za ta zama ga kafirai ko ga wannan azzalimai shine hadisin da kama hadisin Ibn Majah ya rawaita cewa kowane mutum da Allah ya halicce shi, duk dan adam yana da gida a aljanna, yana da gida a wuta. Saboda ba wanda ya san ƙarshen sa. Saboda Allah ya tanada wa kowa gida a aljanna, ya tanada wa kowa gidan a wuta. To su kafirai idan suka tafi wuta, to sai a ɗaga masu gidajen su na aljanna, sai a ce waɗannan su ne gidajen ku na aljanna da kun ba Allah, amma tunda ba ku ba Allah ba kun tafi wuta, an ba mu'mine gidajen, sai a ba mu'mine waɗannan gidajen na kafirai. Shine Allah yake cewa wa tilkal jannatu allati uristumuha. Ita ce aljanna da aka gadan muku bayan Allah ya baka taka ko bai baka ta wancan kafirin. Duk kafirin da ya shiga wuta, to gidansa na aljanna sai a ba mumini. To su wannan kafiran sai su ga waɗannan gidajen nasu na aljanna, a ce waɗannan gidajen ku ne da kun shiga aljanna. To sai su yi nadama, su baƙin ciki, hasaratin alaihim, shine a'malahum, ayyukan da suka bata lokaci suna yi ba sa sun samu aljanna ba. Waɗansu malamai suka ce kuma a'a, damammakin da suka samu suka yi aiki, wani aikin da ya kai su wuta, to sai su rinka nadama da sun shina aikin nan aikin alheri suke, wancan aikin ya zama musu asara, da sun shina sun yi na alheri. To duk ɗan adam fa kana kan wannan gabar, saboda duk mintika na ɗaya, duk awa ɗaya da Allah ya baka, ko ta zama alheri a gare ka ko ta zama sharri. Saboda haka duk awa ɗaya da kake da ita a duniya, a ina ka sata? Zama kai kana kallon TV fim ɗin banza, ko ko zama kai wurin karatun Qur'ani? Zama kai kana hira ana cin naman mutane, ko ko zama kai kana istighfari? Zama kai kana buɗe littafi kana karanta na addini, ko ko hotunan banza kake kallo? To saboda ka duk minti ɗaya ka tabbata sai ka yi nadama ta ranar alƙiyama idan baka sa ta a hanyar Allah ba. Idan kuma hanyar Allah ka sa ta, za ta zama maka amfani. Shine wannan Allah yake cewa kadhalika yurihimullahu a'malahum hasratin alaihim wa ma hum bikharijin min nar. Su kuma ba za su taɓa fitowa daga cikin wuta ba. Malamai suka ce wannan shine dalilin da yake nuna cewa kafirai za su dawo a cikin wuta, ba za su fito daga cikin ta ba. Na'am.
يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين.
Allah yake cewa ya ayyuhan nas, ya ku mutane, kulu mimma fil ardi, ku ci daga abin da yake cikin ƙasa ko yake kan ƙasa, halalan tayyiban, wanda ya zama halak ne daddada, Wala tattabi'u khutuwati shaitan, kada ku bi takun shaitan, tafarkin shaitan kenan. Innahu lakum aduwwun mubin, tabbas shi shaitan maki ne mabayyani gare ku. Ya ayyuhan nas, ya ku mutane. Wannan Allah subhanahu wataala yana nufin duka mutanen duniya, saboda an ce al-kuffar mukhatabuna, su ma kafirai idan Allah ya sa hukunci na furu'u shari'a su ma suna ciki a ciki. Saka ya ayyuhan nas, da musulmai da kafirai duk ana kiransu a ciki. Waɗansu malamai suka ce su kuma ba waɗansu ba mutanen duniya ake nufi, aka ce waɗansu mutane Allah yake nufi wanda suka haramta waɗansu abubuwa da Allah ya halatta musu. Shine Allah yake cewa ya ayyuhan nas, waɗannan mutane ake nufi. Saboda ita annas a Qur'ani takan zo da mutanen duniya gabaki ɗaya, takan zo kuma da ma'anar waɗansu mutane kaɗan. Akwai lokacin da take zuwa ma da ma'anar mutum ɗaya. Kamar yadda Allah yake cewa takhafuna an yatakhatafakum an-nas, kuna jin tsoro kada mutane su fauce ku. Wannan ba duk mutanen duniya ake nufi, waɗansu mutane ne kafirai da za su cuci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Alladhina qala lahum an-nas inna an-nasa qad jama'u lakum. Qala lahum an-nas, malamai sun ce mutum ɗaya ne, amma Allah ya ce masa annas. To wannan ita ce irin wannan nas ɗin da ake faɗa. Waɗansu malamai suka ce nan mutane kaɗan ake nufi, amma kuma zahirin ayar malamai sun ɗauki shi cewa duk mutane Allah yake gawa ya ayyuhan nas, ya ku mutane gabaki ɗaya, kulu mimma fil ardi, ku ce daga duk abin da yake kan ƙasa, halalan tayyiban, halak ne mai daɗi, Allah ya halatta muku shi, in banda abin da aka yi istisna'i wanda aka ce ku ci. Kaga abin da tunda Allah ya ce halalan, abin da yake halak, to banda abubuwan da Allah ya haramta wanda za a faɗe su nan gaba. Tunda Allah ya ce tayyiban, da daɗa, to nan gurin duk kishi abin da bai zama da daɗa ba banda shi, duk abin da zai cutar da mutum ko da Allah bai faɗe shi a Qur'ani ba, kamar da za a ce akwai wani irin abu da zaka ci shi ya sa cikin ka kulle, ya kulle ka mutu, to wannan abin ba tsayi ba ne ba, sa ya zama haram. Kamar da akwai wani abu da zaka ci ya sa ka samu rashin lafiya, shi ma bai zama tsayi ba, sa shi ma bai halatta a gare ka ba. Almuhim dai duk abin da ya zama ba tsayi ba ne ba mai kyau da zai amfana jikinka ya gina maka jiki, in dai zama zai cuta a jikinka, to wannan Allah ya haramta maka shi, saboda Allah ya ce wala tulqu bi aydikum ila tahluka, kada ku jefa kanku zuwa abin da zai halaka ku. Saboda haka duk abin da zai cutar da mutum, wanda zaka ci shi ya kulle maka ciki, ko ka ci shi ya hakuta da kai, ko ka ci shi ya saka ciwon kai, ko ya sa jikinka ya mutu, kamar irin su ƙwayoyin nan ma wanda suke sa mutum ya sha kai ta bacci. To duk ko da Allah bai faɗe shi ba, tunda an ba tsayi ba ne ba, duk abin da ba tsayi ba ne zai cutar da kai, to Allah ya haramta maka shi, tunda ya ce halak, halalan, abin ya zama halal kuma ya zama tsayiban kuma mai kyau. To duk abin da bai zama mai kyau ba zai cutar da kai a cikinka, bai halatta a gare ka ba. Allah ya ce wala tattabi'u khutuwati shaytan, kada ku bi tafarkin shaytan, hanyoyin shaytan kenan. Hanyoyin shaytan suna da yawa na saban Allah. Wani mutum zaka gan shi a fili, waɗansu ba za ka gansu a fili ba. Shaytan yana zuwa da dabaru kala kala da zai iya cutar mutum. Shi yasa kullum mutum kake addu'a Allah ya tsirar da kai daga sharrin shaytan. Kuma abin da zai tsirar da mutum daga sharrin shaytan sai ambatan Allah, kamar hadisin da Tirmidhi ya rawaito yana cewa Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa misalin dan adam da shaytan kamar mutum ne ya fito zai tafiya, sai makiyansa suka biyo shi a guje, suna ta gudu za su kama shi, shi ma yana ta sauri. Yana cikin gudun nan sai wani katon gida mai kato katanga, sai sauri ya fada cikin gida. Yana fada cikin gida sai a kulle ƙofa. To ya ce to kamar haka dan adam yake gudu a gurin shaidan, to wannan gidan da zaka fada a kulle ƙofa shine ambatan Allah. To shi yasa ake so dan adam ka rinka ambatan Allah ba ji ba gani. Idan kana ambatan Allah to shine Allah zai sa ka zama ka samu tsira daga shaidan. Saboda shaidan duk yadda zai cuce ka da harkar kuɗi ne, da harkar mata ne, da harkar ɓata da mutane, sai ya shigo maka da wata dama. Idan ya fahimci kai mai son kuɗi ne, sai ya fito maka ta hanyar kuɗi da zai ɓatar da kai. Akwai wani labari da aka bayar na wani mutumi mai ibada da yake fita sallah asuba. Kullum idan ya fito sallah asuba sai shaidan ya zo ya tsare shi, ya ce ba za shi sallah ba, sai su fara kokowa da shaidan, sai ya kada shaidan har sau ɗaya, har sau biyu, har sau uku. Shaidan ya ce ba za shi masallaci ba, sai ya kada shaidan. Da shaidan ya ga ka sai ce to malam, tunda abin nan ya zama ka, ka daina fitowa sallah, duk ran da baka fita sallah ba zan sa maka dirhami 10, za ka gan shi a ƙarƙashin matashinka. Shikenan mutum kullum ya farka daga bacci zai je masallaci, daga ya ɗaga matashi sai ga dirhami 10, sai ya koma bacci. Kullum shaidan in zai shi sallah sai ga dirhami 10, sai ya shaidan ya sai sha sallah sa. Da shaidan ya ga an yi kwana 7 sai ya daina sa kuɗin nan. Mutum ya zo zai fita masallaci ya ɗaga matashi sai bai ga dirhami 10 ba. Kurin sai ya zuciya ya sauri ya alwala ya sa takalmin sai ya fita masallaci. Yana fita masallaci sai shaidan ya zo akan hanya. Sai suka fara kokawa kamar inda suka saba. Suna fara kokawa sai shaidan ya kada shi. Suka ƙara kokawa shaidan ya kada shi har sau uku. Sai mutum yake mamaki, ya aka yi haka, ni da nake kada shaidan ya zo gashi yana kada ni. Sai Shaiɗan ya ce ai da lokacin da kake zuwa Allah ne a zuciyarka, Allah kake nufi. Yanzu ko ba dan Allah ka fito ba, dan ka ga babu dirhami 10 ne. Sa ka faɗan ka yanzu na dirhami ne ba na Allah ba ne. Saboda haka to in dai shaiɗan duk dabarar da zai batar da mutum sai ya maka wata dabara ta wani abu. Shi yasa hanyoyinsa suna da yawa na batar da mutane. Sai dai kai ta addu'a Allah ya tsirar da kai, kai ta ambatan Allah kamar yadda aka faɗa cikin hadisin nan Tirmidhi, ba abin da zai tsirar da ɗan adam da halakar shaiɗan. Malamai suka ce sai ambatan Allah. Sannan kuma alhalal da ake faɗa, Allah kullum yana gaya mana ku ci abin da yake halak. Gaskiya muna cikin matsala haɗari gurin halak da haram ɗin nan. Gaskiya duk abin da zaka kai cikinka ka tabbata halak ne, Allah ya halatta maka. Saboda duk abin da mutum ka kai cikinka idan ba halak ba ne ba, to wallahi sai ya zama maka matsala. Zai iya sa maka cuta a jikinka, kuma zai iya maka katanga tsakaninka da Allah subhanahu wataala. Kun ga dai hadisin nan da aka rawaito na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa wani mutum yana cikin daji yana ta roƙon Allah, amma abincin sa haram ne, abin shan sa haramun ne, rigar sa haramun ce. Manzo Allah ya ce Allah ba zai amsa masa addu'a ba. Dama manzo Allah ya gaya mana atib mat'amak tustajab da'watu. Ka tsarkake abincinka, duk abin da zaka kai bakinka ka tabbatar mai kyau ne, sai Allah ya amsa addu'arka. Akwai Sa'ad bin Abi Waqqas ya zo gurin manzo Allah ya ce manzo Allah kai min addu'a na zama Allah ya rinka karɓa addu'ata. Sai ce ka tsarkake abin da zaka ci. Yana da dalilin da Allah zai karɓa addu'a ka tabbata duk abin da zaka ci halak ne. Idan ku abin da zaka ci ba halak ba ne ba, Allah ba zai amsa addu'a ka ba. Saboda Allah ya ce inna Allah ta'ala tayyibun, Allah mai tsarki ne, baya karɓa sai abin da yake mai tsarki. Saboda haka duk kuɗin da suka shigo hannunka ka duba su 10, ka duba kuɗin nan su 10, ya matsayin wannan kuɗin suke, halak ne ko haram ne? In dai halak ne kasance ya zama haram akwai cutar mutane ko akwai ƙarya a ciki ko akwai rashin gaskiya, to wallahi ba abin da ya fi haɗari kamar cin haram. Abin da za ka yi ƙarya ko gurin ciniki ko gurin yaudarar mutane ko ka sayo a mutum abu mara kyau ka karɓi kuɗi mai kyau, ko ka rinƙa rantsuwa gurin siyan kaya, ko ya zama abin akwai 419 a ciki, ko abin da kake sayarwa Allah ya haramta, to duk wannan haram ne. To shine Sa'ad bin Abi Waqqas sai ce manzo Allah kai mun addu'a Allah ya rinƙa karɓa addu'a ta. Yace ka tsarkake abin da zaka ci. In Allah ya taimake ka ka tsarkake abincinka, to ka bi hanya mai sauƙi kenan ta tsira. Allah zai kiyaye ka daga dukkan musibin da suke faruwa na ɓatan mutane, saboda abin da kake ci shi yake tasiri a kwakwalwarka. Malamai suka ce abin da kake ci shi yake tasiri a kwakwalwarka, shi yake tasiri a jikinka. Idan kana cin haram, to shi zai riƙa zuwa yana kwakwalwarka, sai ka ga riƙa canja maka tunani, sai ka riƙa ganin haram din ba komai ba ne ba. Yanzu akwai wanda da in kana cin haram, kana cin naira 10,000, kana ganin ba haram bace, to in ka saba cinta sai ka ga ta zama maka kamar ba komai, sai ka ji 20 kake nema. Ana gaya maka abin nan haramun ne, Allah ya haramta, to kai ka ci ka ga ba abin da ya same ka, ka ƙara ci ka ga ba abin da ya same ka, sai ka ɗauka normal. Usual, ya zama abin yau da kullum. To shi yasa ake so kada kai taɓa yadda ka saba da haram. Kada kai taɓa yadda ka saba da haram. In dai ka saba da haram, to inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya tsirar da mu daga wannan abubuwan.
Amin.
Akwai mutashabihat, abubuwa da suke cakuɗe mutane harkokin yau da kullum, sai ka ga mutane sa ta tunanin me halak me haram a ciki. To ya kamata lalle mutane su koma ga malamai, mutum ya ƙoƙari ya gane abin da yake haram ne ko kuma haram ne. Na'am.
إنما يأمركم بالسوء والفحشاء وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون.
Allah ce innama kadai adata hassun cewa shi shedan kurin yana umarnin ku ne bisu'i da ism saban Allah, wal fahsha'i da kuma mummunayen aiki, wa an taqulu ala Allah ma la ta'lamun, kuma yana umarnin ku ku riƙa faɗa a addinin Allah ko game da Allah abin da ba ku sani ba. Saboda shi dama shi dan Allah ya gaya mana makiyin mu ne mabayyani. To ba shi da aiki sai sa ka saba Allah. Allah ya gaya mana wannan gurare da yawa. Ash-shaytanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil fahsha. Shaytan kullum ba ku tsoro yake da talauci. In ya baka tsoro da talauci sai ka ga in dai baka ci haram ba kamar kai ba za ka taɓa samun kuɗi ba. Ko ka ga haram ka riƙa gani idan baka karɓa ba ka yi asara. To shi kullum shaytan tsoro yake baka da talauci. Yana cewa idan baka karɓi wannan ba za ka samu talauci. Wa ya'murukum bil fahsha, yana kuma umarnin ku, yana angiza ku zuwa fahsha. Malamai suka ce alfahsha shine saban Allah mai girma, kamar abin da ya kama da zina, uzu billahi, da abin da ya kama da neman maza da shan giya da duk manya manyan zunubai. Shaidan kullum so yake angiza mutane zuwa wannan. Allah ya kiyaye mu.
Amin.
Shine malamai suka ce alfahsha shine zunubin da yake akwai haddi a kansa, kamar su zina din da ke da shan giya.
Asu kuma su ne zunuban da babu haddi a kansu, kamar irin su ƙarya, su cin nama, su zunubai wanda yake su ma manya ne amma kuma ba fitar masa da haddi a cikin addini ba. To shi shaɗan ba shi da buri sai sa ɗan adam ya shiga cikin wannan. Allah kuma ya gaya mana a gurare da yawa cewa shi ɗan burinsa kurin ya sa mutane su saban Allah, wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun, sannan kuma ya sa ku rinka faɗa ga Allah abin da ba ku san hakikaninsa ba. To wannan malamai sun faɗawa cikin wannan haɗarin, ka rinka faɗa a addinin Allah abin da baka sani ba.
Na'am.
Misali, zaka ji mutane sun ce maka abu kaza haram ne. To duk abin da mutum ya ce maka haram ne, idan ba Allah ba ne ya ce haram, yana cikin haɗari.
Na'am.
Saboda Allah shi kaɗai ne sai ce wannan halak ne, wannan haram ne. Shine Allah yake cewa wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba, kada ku faɗa da abin da wato harshen ku yake raya muku na ƙarya, ku riƙa cewa haza halalun wa haza haram, wannan halak ne, wannan haram ne, litaftaru ala Allahi alkadhib, kuna yi Allah ƙarya. Innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba la yuflihun, wanda suke yi Allah ƙarya ba za su taɓa tsira ba. To duk abin da mutum ya ce maka haram ne, ya kamata ya kawo maka inda Allah ya ce haram ne. In ba haka ba, yana faɗar abin da Allah bai sani ba, halaka ne. Yanzu kamar da mutum ya ce maka zina haram ce, sai ka ce ina inda Allah ya ce zina haram ne?
Na'am.
Sai Allah ce, Allah ya ce wala taqrabu zina, Allah ya ce ka ku zina.
Na'am.
In mutum ya ce maka giya haram ce, sai ka ce Allah ya ce innamal khamru wal maisir, Allah ya ce giya da caca haram ne. To duk abin da mutum ya ce maka haram, ya kawo maka inda Allah ya ce haram ne. Idan ba haka ba, yana faɗar abin da bai sani ba. Shi yasa ake ba mutane wato tsoro, wanda zaka ji sun ce maulidi haramun ne, a'udhu billahi.
Na'am.
To ina Allah ya ce maulidi haramun ne? Sai ka kawo aya. In ba haka ba, sai dai ka ce wannan abin in ma baka yarda da shi ba, sai ka ce makaruhi ne.
Na'am.
Ko ka ce kai kana ganin bai dace ba. Amma in dai ka ce abu haramun ne, to sai ka faɗi inda Allah ya haramta shi. Saboda Allah ya ce kada ku ce wannan haram ne, in ba haka ba za ku rinka faɗa abin da ba ku sani ba. Kamar mutum ya zo ya ce maka wani abu da ake na addini ko wani wuridi ko wani salati, ya ce maka haramun ne, duk abin da za ka haramta sai kana da aya. Idan baka da aya ko hadisin manzo Allah da ya ce kaza haramun ne, to wallahi kana cikin haɗari.
Na'am.
Saboda ba mai halattawa, ba mai haramtawa sai Allah.
Na'am.
Duk abin da kaga kamar ƙarya, akwai ayoyi da yawa da hadisai da suka faɗi ƙarya haramun ce. Cin nama, akwai ayoyi da hadisai suka ce haram abu kaza ne. Amma duk abin da ba shi da aya a fili sarahatan Allah ya ce kaza haram ne, kaza, kamar mutum ya ce maka riƙe carbi haramun ne.
Na'am.
Uzu billahi. To sai ka kawo inda Allah ya ce riƙe carbi haramun ne, kamar da Allah ya ce min giya haramun ce. Idan ko baka da ayar da ta faɗa, baka da hadisin da ya faɗa, to kana faɗa a cikin addinin Allah abin da baka sani ba, shi dan ne yake angiza ka.
Na'am. Na'am.
Inda Allah ya ce harrama alaikumul, innama ya'murukum bisu, yana saka ku ku rinka saban Allah, wal fahsha, da mummunayen manyan laifuka, kuma yana tura ku wa an taqulu ala Allah ma la ta'lamun, ku rinka faɗa a addinin Allah abin da ba ku sani ba. Saboda haka lalle a zama ana taka tsantsan, duk abin da zaka ce haram ne, shi Allah ne ya ce haram. In ba haka ba, kai ka haramta shi.
Na'am.
Kuma duk wanda ya haramta abu, ya ɗauki matakin, ya ɗauki matsayin Allah kenan. Dan akwai hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam inda Allah yake faɗa mana a cikin labarin Nasara cewa sun ɗauki malamansu da masu bautarsu sun zama allolinsu, ba Allah ba. Sai wani ba nasara yake cewa ya Rasulullahi, ai ba mu ɗauke sun zama Allah ba. Sai ce ba suna ce muku kaza halak ba ne ba, kaza haram ne, kuma ba Allah ba ne haramta? Suka ce eh. Ce to ai wannan shine kuka mai da su alloli. Yace ai suna ce muku kaza haram ne, suna ce muku kaza halak ne, kuma ba su da aya ta Allah, su suke halattawa da kansu, ce kaza halak ne, kaza haram ne. To duk wanda ya ce maka abu haram ne, ya faɗa maka inda Allah ya ce haram ne. Idan ba haka ba, ya ɗauko kansu da lababu gamu, yana cikin haɗari mai girma. Allah ya kiyaye mu da wannan haɗari. Na'am.
وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون.
Allah ce wa idza qila lahum, idan aka ce musu ta'alu ila ma anzalallahu wa ila rasul, ku zo izo abin da Allah ya saukar da kuma ku zo zuwa ga annabi, qalu bal nattabi'u, sai su ce mu za mu bi, bari za mu bi abin da muka ma alfaina alaihi aba'ana, abin da muka samu iyayenmu akai, ai ma wajadna alaihi aba'ana. Allah yake ce awalau kana aba'uhum la ya'qiluna shay'an wa la yahtadun, yanzu za su bi iyayensu kenan ko da iyayen nasu sun zama ba sa hankalta komai, wala yahtadun, kuma ba sa shirya.
Na'am.
Kenan su kurin za su bi iyayensu, ba ruwansu ko iyayen a daidai suke ko ba a daidai suke ba, za su bi su. To kaga ba gaskiya suke nema ba kenan. An ce ku zo izo abin da Allah ya saukar, ku zo izo ga annabi, sai su ce a'a, mu ba ruwanmu, kurin abin da muka tarar iyayenmu suna yi shi za mu. Wala yahtadun, Ko kuma iyayen nasu ba kan shirya suke ba. Kuma Allah ya gaya mana da gaske kafirin haka suke, dan aya ta gaya mana a cikin Suratul A'raf, Allah yake cewa wa idza fa'alu fahishatan, idan suka yi mummunan sabo mai ban tsoro, qalu wajadna alaiha aba'ana, sai su ce haka muka ga iyayenmu suna yi. To mutane da yawa suna wato bata da abin da suka ga ana yi a garin su ko abin da suka ga iyayensu suna yi ba tare da sun tsaya sun tabbatar da gaskiya ba. Anan ne waɗansu malamai suka kawo suka akan koyi da magabata. Duk da yake malamai sun ce wannan abin ba zai zama suka ba idan koyi da magabata akan abu mai kyau ne, to wannan shi ake so. Amma idan mutum ya riƙa koyi da magabatansa akan abin da yake ba mai kyau ba, to wannan shine ake suka a cikinsa. Kuma shi yasa ya kamata iyaye su riƙa tarbiyyar yaransu, su riƙa ɗora su akan abu mai kyau. Ko da uba yana abu mara kyau, to kar ya riƙa ƙoƙari yana ɓoyewa, kada ya riƙa yin abin da iyayensa za su koya, dan yara suna kallon iyayensu duk abin da suke yi. Yanzu kallo da masu shan taba, idan uba ya gama shan taba ya jefar ya tafi, sai ka ga yaran sun ɗauka suna sa ta a baki suna kwaikwaya. To duk abin da iyaye suke, ko ka sani ko baka sani ba, koya wa 'ya'yanka suke. Su kuma yara inda suke ɗaukan karatu, gwanda ka fi gaya musu so 10 da kai so ɗaya, saboda su aiki ya fi shiga kansu. Saboda kaga aiki idan su yana kallo, kunnen su yana gani, komai nasu yana gani, amma faɗa kunne kurin yake ji. Saboda ka 'ya'yanka kurin kallon ka suke, me kake yi. To saboda gaskiya ka zama cikin nutsuwa sosai akan abin da za ka yi, saboda 'ya'ya suna ɗaukan karatu, suna kamar shuka ce ka rinka zuba mata ruwa, ruwan kurin shigewa cikin ƙasa yake tana zuƙa. To ayyukan da kake yi, 'ya'yanka kurin kallon ka suke suna ɗiba. To kaga nan gurin kafirai inda Allah ya ce mana duk abin da suke na fahisha, sai su ce iyayenmu suka ga mana yi, wallahu amarna biha, sai su rinka ganin Allah ne mai umarce su. Saboda su 'ya'ya ba sa ganin laifin iyayensu. Duk yaro gani yake babansa mutumin kirki ne, babansa shine hero, babansa shine jarumi, duk duniya babu mai ƙarfi kamar babansa, babu mutumin kirki kamar babansa. To saboda haka kai ne komansa. Shi gani yake babansa ma komai ya ishe shi. To saboda haka kai yake gano kai ne mafitarsa. Saboda haka abin da kake yi sai ya rinka gani kamar shine daidai. To kai kuma sai kai ƙoƙari ka tabbata duk abin da zaka yi yara suna kallon ka kai mai kyau. Idan ba haka ba, sai ka ji mutane suna cewa qalu wajadna alaiha aba'an, haka muka ga iyayenmu suna yi. Abin bakin ciki, mugun hali, sai ka ga waɗansu iyayen ma suna ɗiban iyayen suna koya musu. Kaga wannan haɗari ne, Allah ya kiyamu.
Amin.
Sai yasa ake so a riƙa tafiya da yara masallaci, suna ganin abin da iyaye suke yi. Idan za a tafi gurin aikin alheri na raba sadaka ne, a tafi da yara. Idan za a je gurin marayu, a tafi da yara. In za a je sallar idi, a tafi da yara. Gurin kasuwan nan ma a riƙa zuwa da yara don su koyi san ana zuwa kasuwa. Ba a so kullum in yaro baya komai ka bar shi a ƙofar gida ka tafiya ka ɗauke shi ka tafi da shi kasuwa ya koyi abin da ake. In za ka je masallaci ka tafi da shi. In za ka je ziyara gurin yan uwanka ka tafi da shi don ya san yan uwanka kuma ya san ziyara yan uwa tana da amfani. Duk abin da kake yi ɗanka kallon ka yake yi, shi zai yi kuma shi zai koya ƴaƴansa. Shine Allah yake cewa awalau kana aba'uhum, za su bi iyayensu ne ko da iyayen nasu la ya'qiluna shay'an, ba su hankalta komai, wala yahtadun. To a cikin wannan gabar dai akwai malamai sun yi bayani a taqlid, abin da ake taqlidi na addini. Ya kasance kai baka iya karanta larabci ba kuma baka san inda zaka fitar da hukunce hukunce na addini ba a cikin Qur'ani da hadisin manzon Allah, sai ka samu wani malami ka rinka bin abin da ya gaya maka babu hujja. A taqlid shine ka rinka kwaikwayar abin da malamai suke gaya maka ba tare da ka samu hujjarsu ba. Misali, don kamar irin littattafan da muke kanta a ƙasar Hausa, su Ahlari, su Ishmawi, za ka kurin hukuncin ake zubowa a ce kakkai kaza, kai kaza, kakkai kaza, amma ba za a ce maka ga inda Allah ya ce din ba, ba za a kawo maka ayar Qur'ani ba, ba za a kawo maka hadisi ba. To irin wannan karatun shine taqlidi, ka rinka kwaikwayar abin da ake gaya maka ba tare da hujja ba. To akwai waɗansu malaman da suke gani wai wannan ba daidai ba ne ba, suke khata, suke kuskurantar da irin wannan. To kuma a gaskiya wannan shi kansa kuskure ne, a ce taqlidi shi ma kuskure ne, saboda mutane duka ba su taru sun zama ɗaya ba. Akwai wanda shi ba zai iya duba Qur'ani ba, ba zai iya karanta hadisin bai fitar da hukunci. Saka dole yana buƙatar wanda zai kama hannunsa ya nuna masa. Malamai suka ce mutane sun rabu kamar gida uku ne a cikin harka addini fitar da ita. Akwai wanda dole sai ya yi taklidi saboda shi bai iya larabci ba, bai karatu ba, ba shi da kayan aiki da zai fitar da hukunce hukunci. Saka wannan abin da yake buƙata kurin malami ya gaya masa kai kaza ka bar kaza, kai kaza ka bar kaza, ya miƙa lamarinsa, ya miƙa amana a gurin wannan malamin. Wannan shi ne taklidi, muqallid kenan. Akwai kuma a salik. Salik shi kuma wanda yake bin hanyar neman ilimi idan sai ya fara budewa. Duk abin da malam ya gaya maka ka fahimce shi, to tunda malam ni ba kai nake bi, Allah da annabi nake bi. Ina inda Allah ya ce ai kaza ɗin nan? Sai ce maka Allah ya ce kaza a gurin Qur'ani kaza, ko hadisi manzo Allah ya ce kaza a hadisi kaza. To kaga wannan shine marhala ta biyu. Shi wannan yana buƙatar ka gaya masa dalili.
To akwai kuma matsayi na uku, shine na manyan malamai, wanda su za su shiga su fitar da hukunce-hukuncen, su faɗi abin da mutane ba su gane ba, duk su don a gane da mutane waɗannan abubuwan. Waɗannan su ne marhaloli na uku na addini da ya kamata mutane su ɗauka. Amma bai kamata a ce taklidi ga baki ɗaya ba daidai ba ne ba, a ce mutum ya yi kuskure. Saboda dole mutum sai an kama hannunsa kafin ya kai wata marhala. Na'am.
ومثل الذين كفروا كمثل الذي ينعق بما لا يسمع إلا دعاء ونداء صم بكم عمي فهم لا يعقلون.
Allah ce wa masalul ladina kafaru, misalin kafirai da wanda yake kiransu zuwa ga Allah, kamasalil ladhi yan'iqu bima la yasma'u, kama mutum ne da yake ihu ko ke ƙara ga abin da baya ji, baya gane abin da kake faɗa, illa du'a an wani da'a, sai dai kira da kuma ihu. Summun bukmun umyun, kurame ne, bebaye ne, makafi, fahum la yaqilun, ba su hankaltuwa. Kamar mutum ne mai kiwon dabbobi, ya riƙa ce musu ko yana dukansu, kaga su ba sa gane, amma sai dai sandar da kake buga waɗannan ko akwai tana kace mumu, irin abin da zaka kiran dabbobi da su. To su dabbobin ba jin abin da kake faɗa ba, ba ka ce musu yi kaza ku kaza ko ka bar kaza su bar kaza, ba su gane ba. Sai dai kai ta ihu, ba su gane ba, sai ka je ma ka kora su wani lokacin. To kafirai haka suke, idan ana kiran su zuwa ga Allah ba za su karɓi saƙon ba, sai dai su ji kamar kana ta ƙara ne, kana ihu, sai su ga kamar shirme ma kake. Dama Allah ya gaya mana ya ce fi khatama Allahu ala qulubihim, Allah ya damƙe zuciyarsu, Allah ya tamke zuciyarsu, ya tamke kunnansu, kuma Allah ya toshe kunnuwansu, ba za su ji saƙon ba. Kuma Allah ya gaya mana dama inna ma yastajibu alladhina yasma'un, ai wanda suke ji su za su amsa. Su ba sa jin gabaki ɗaya saƙon, Allah ya toshe kunnansu, ya toshe zuciyarsu, ya rufe idanuwansu. To saboda haka kaga kafirai duk kiran da za ka yi musu ba za su ji ba. Idan ma sun ji, mastajabu lakum, ba su yi amsa ba, saboda Allah bai niyyar su da shirya ba, Allah ya toshe zuciyarsu. Allah ya cewa kamar kurame ne, bibaye ne, makafi ne ya zuwa kiransu da gaskiya da ake yi, fahum la yaqiluna, ba za su taba gane abin da kuke faɗa ba, ballantana su hankaltu. Dama shirya kuma a hannun Allah take, cewa yudillu man yasha wa yahdi man yasha. Allah shi ke batar da wanda yake ga dama, shi kuma yake shirya da wanda ya ga dama. Duk wa'azin da zaka yi, duk gaskiyar da zaka faɗa, mutum ba zai gane ba sai Allah ya aiko masa da shirya din. Idan kuma Allah ya niyya yi wa mutum shirya, ko an shirya ko ba a shirya ba, ko da dalili ko ba dalili, wallahi sai ya shirya. Akwai wani mutumi yana nan yanzu yana yawo akan intanet, a America yake. Shi mutumin yana tuka mota sai ya haɗari, sai jikin sai shanye gabaki ɗaya, yana kwanciya asibiti. Da yana kwanciya asibiti, an saka masa hoto na Yesu a gefen gadonsa. Bidiyon fa da gaske ne, na ga abin da idona. Kurin mutumin rannan wallahi sai mafarki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kirista ne, sunansa Robert. Kullum sai mafarki da manzon Allah. Ya mafarki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ke ga kamar yana kiran sai shiga musulunci. Shikenan sai sa aka mai internet. Dama abin da ke tunda a kwance ke jikinsa ba da motsi, ana kame kwamfuta yana dudduba labari. Ka san kwamfuta komai a ciki. Sai aka yi mai search akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai ya ga labarinsa, ya ga labarinsa, ya karanta. To sai ke bincike, sai ga wani malami a America dai yana wa'azi akan falalan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, albarkacinsa. Sai ke ta burin ya za a yi haɗu da wannan malamin, irin wannan malami mai wa'azi na America. Rannan shi ko malamin sai Allah ya jefo shi wannan garin da mutumin yake wa'azi. Sai mutum ya ana talla malam wani zai zo, kurin sai ya gaya mata na asibiti lalle yana so ya haɗu da wannan malamin. A cikin ko Allah ya haɗu da wannan malamin, kuma ya shirya, kuma ya musulunta. Yana nan, na ga malamin ma ya je kai mai ziyara da almajiransa da komai, kuma true story ne, labarin na gaskiya ne. Yana kan asibiti a kwance, ba wanda ya taɓa zuwa ya mai wa'azi, kurin ya mafarki da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Allahu akbar.
Duk wanda yake so ya duba shi labarin, kuma ya musulunta yanzu yana nan a shirye, amma yana musulunci da hularsa da komai. To saboda kaga Allah shi yake shirye da wanda ya gana ma. Ba wai kira da za a yi ce ban Allah, duk kiran da za ka yi mutum, kamar yadda Allah ya faɗa nan gurin, ba sa ji, ba sa gani, ba sa fahimta, saboda Allah ya toshe zuciyarsu. Amma idan Allah ya shirye mutum duk a inda yake, kamar yadda ya shirye wannan Robert ɗin ya musulunta, sai Allah ya kai mutum shirya nan gurin da yake. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون.
Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku wanda ku ba da gaskiya, suka ba da gaskiya, kulu min tayyibati ma razaqnakum, ku ci ga daɗaɗan abubuwan da muka azurta ku da shi, washkuru lillahi, ku yi godiya ga Allah, in kuntum iyyahu ta'budun, in kun kasance Allah subhanahu wataala Shi kuke bautawa. Malamai suka ce aya bai Allah ce ya ayyuhan nasu kulu, nan kuma ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya wanda suka ba da imani kuma ku ci. Me bambanci? Aka ce nan gurin sharrafawa ce da Allah ya wa muminai, ya kira su, ya keɓance su daga cikin mutane. Kuma akwai inda Allah ya kira annabawa masu kaɗai, ya ce ya ayyuhar rasul kulu min at-tayyibat, ya ku manzanni, ku ci daga daɗaɗan abin da Allah ya azurta ku. Saboda haka wannan harka da Allah yake ta gaya mana, ku ci, ku ci, ku ci, har guri sau uku, an gaya wa mutanen duniya gabaki ɗaya, an gaya wa muminai gabaki ɗaya, an gaya wa annabawa su ma gabaki ɗaya. Wannan yana nuna maka muhimmanci na abin da mutum zai kai bakinsa. Kaga zancen da Allah yake ta faɗa mana kenan, ku ci daga daɗaɗa. Duk abin da ba daɗaɗa ba ne ba, mutum zai iya kai mutum halaka. Shi yasa ya kamata mu guji haramun a cikin abin da zaka ci. Kullum ba abin da yake nisantar da bawa, yake kai mutum bawa nisa kamar cin haram. Ya fi dukkan abin da kake zato da zai ja ka baya na zunubi, saboda haram jikinka yake bi, jininka yake bi, tsokarka yake bi, shine zai fito ya zama gashin jikinka, ya zama fata jikinka, ya zama naman jikinka. Kaga wata kai ma in kana cin haram sai ka zama haram ga baki ɗaya. Shine kuma wanda manzo Allah yake faɗa, kullu lahmin nabata min as-suht fan-nar awla bi. Duk naman da ya tsiro a jikin mutum daga haram, to wannan nama ba shi da amfani, sai a kona shi da wutar jahannama. Yana da matuƙar muhimmanci mu guji haram. Duk sana'a da za ka yi, ka tabbata sana'ar nan, tunda abin da za ka kai bakinka ne, ya zama halak ne ba haram ba ne. Muna jin kisa Sayyidina Abubakar, Allah ya kare da a gare shi.
Amin.
A cikin hadisi da aka rawaito cewa akwai wani bawansa da suka yi makataba da shi, yake zuwa ya aiki ya kawo masa kuɗi. To rannan bayan musulunci ya zo, sai bawan nasa ya kawo masa wani kuɗi da wani abu da zai ci. Sai na Abubakar ya ɗauka ya sa a bakinsa zai haɗiye, yana taunawa sai bawan yake ce masa, wannan abin ai na karɓo shi a gurin wani mutum ne mushriki tun a jahiliya ne mai aiki, bai biya ni ba sai yanzu. Kuma aikin da na yi masa ma yaudararsa ne, ya ce masa kamar abin da ya na kulumboto, ni kuma ban iya wannan kulumboton ba, sai na mai dabara. Da na mai dabara sai ya ɗauka abin ya yi daidai, sai ya bani kuɗin. To shine na kawo maka ci. Sai da Abubakar ya sa hannunsa a bakinsa ya riƙa ƙaƙaro amai, sai da aman ya fito.
Allahu akbar.
Kaga ba shi kaɓa haram ɗin kai tsaye ba fa, wani ne ya karɓa, amma tunda shi aka yi aiki ba zai yadda ya ci wannan haram ba, ya sa hannunsa a makogoro sai da ya ƙaƙarar da wannan abin da ya kai bakin sai ya fitar da shi. To haka mutane suke gudun haram. Lalle duk abin da za ka yi ka guji haram, akwai haɗari ba ƙarami ba. Shi yasa duk wanda sana'arsa ta zama, a'udhu billahi, Allah ya kiyaye mu, ya kasance gurin cin abincin mutum ya zama haram, akwai matsala. Ya za ka fita daga wannan musiba? An sa mutane a cikin hali mawuyaci, inda waɗansu ya zama dole abin inda ba aiki da za ka bari ba sai ka ci haram. Kamar irin aikin nan wanda na ma'aikatan gwamnati da suke akan hanya, masu wato jakadun tsaro ake cewa ne, ma'aikatan tsaro, ya kasance an tura su aiki babu a kayan aiki, ga bindiga a hannunka, dole sai ka karɓa abu. Ko kuma a tura ka aiki, wanda yake ofis yana zaune ce dole sai ka karɓo haram ka kawo masa, wai sai ka ji ka kakkan mutane sun kawo kuɗi, ka karɓa ka kai mai return. In ba haka ba a yi maka shari ko a kore ka daga aiki. Kaga wannan aikin nasa ya zama musiba, ya kasance harkar da zaka ci abinci ta yau da kullum an saka ta a hanyar haram. Allah ka kiyaye mu. Ko kuma ma'aikacin gwamnatin da yake ofis ya kasance shi ba shi da aiki sai ɓoye fayil ɗin mutane, duk wanda ya kawo maka aiki sai ya baka wani abu, idan ba ka baka cutar da shi, ka ɓata masa aiki. Ko mai karɓa haraji wanda zai riƙa zuwa yana zuba mutane haraji na ƙarya wanda ba na gaskiya ba. Duk wannan abin haramun ne. Kai kana ofis ɗinka ma fa, idan mutane suna kawo maka kyauta, manzo Allah ya hana karɓa. Idan dai kai ma'aikacin gwamnati ne, mutane suke kawo maka karɓa kyauta ta gaisuwa ofis ɗinka, kanka karɓa. Dan akwai mutumin da manzo Allah ya tura shi wani gari ya je karɓo zakka. Da ya karɓo zakar sai ce, to ya Rasulullahi, wannan naku ne, wannan kuma hadiya aka bani. Shi da manzo Allah ya ɓaci, ya ce, hal la jalasta fi baiti ummika wa abika?
Na'am.
Me yasa ba za ka zauna a gidan uwarka da ubanka ka baka, ko za a kawo maka wannan kyautar? Ai ba dan Allah suka baka ba, sun baka ne dan ka cutar da mutane, dan inda ya kamata ka karɓi 10 ka karɓi 5, inda ya kamata ka karɓi 100 ka rage musu. Shi yasa suka baka kyauta. Kyautar ba tan Allah ba ne. Manzo Allah ya ce da ka zauna a gidan ubanka da uwarka ai ba za a baka ba.
Gaskiya.
To ma'aikacin ofis, duk wanda ya kama kyauta, me yasa bai kai babansa ba ko babarsa?
Kwarai da gaske.
Ko bai ba ƴan uwansa ba? Kana ofis sai a je a kullu kuɗi a kawo maka a cewa hadiya ce, kai kuma karɓa kana cewa albarkacin ofis. To da a gidan ubanka kake baka aiki zai baka?
Haka da kalla.
To kaga haram, Allah da ya tsira da mu.
Kwarai, amin.
Muna cikin haɗari. Shine na muke?
Washkuru ni'mati, washkuru lillah.
Washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun. Gode wa Allah in kun kasance shi kuke bautawa. Kaga nan Allah yana gaya mana, ya mana zancen abin da za mu ce mu gode masa. Babu ni'imar da tafi abinci, abin da za ka yi cikin ka. To kaga shi yasa manzo Allah yake cewa man asbaha aminan fi sirbi mu'afan fi jasadihi inda qut yawmi Fa ka'annama hizat lahu ad-dunya bi hazafiriha.
Na'am.
Wanda ya wayi gari ana zaune lafiya a garin ku, ba yaƙi ake ba, jikinka lafiya ka kalau, in dai kana da abincin da zaka ci a na ranar, to kamar an tara maka arzikin duniya ne gabaki ɗaya.
Allahu
So haka in dai baka jin yunwa dan adam, to ka gama arziki. Amma sai ka ga mutum ya ci abinci da safe, ya ci da rana, ya ci da daddare, amma ya tada hankalin sai na ganin shi akwai abubuwan da suka tsere mai na duniya. To kaga Allah ya mana zancen kulu min tayyibati ma razaqnakum, ku ci daga daɗaɗan abubuwan da muka baku, muka azurta ku, washkuru lillahi, ku gode akan wannan ni'ima ta abinci. Wallahi ba za ka san hadarin yunwa ba sai ka je inda babu abinci. Inda ba babu abinci, da kuɗin ka ma ba za ka samu abincin ba. Ka san babu musiba da kuɗin ka a ce ba za ka samu abincin ba, saboda ana yaƙi, garin gabaki ɗaya ruguje, ko kuma ai wani fari da babu abincin gabaki ɗaya, a bakka da kuɗin naka ma babu yadda za ka yi ka samu abinci.
Na'am.
To babu ni'ima da tafi a ba mutum abin da zai ci abinci. To ba kuma godiyar da za ka yi wa Allah wadda ta faka gode masa akan abincin da mutane suke ganin sa ba komai ba. Allah ya azurta mu da abin da za mu ci mu sha.
Amin.
Na'am.
إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله، فمن اضطر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه، إن الله غفور رحيم.
Allah ya ce inna ma harrama alaikum almaitata waddama wa lahmal khinzir wa ma uhilla bihi li ghayri Allah faman ittara ghayra bagin wala adin fala ithma alayhi inna Allah ghafurur rahim. Allah ya ce inna ma harrama alaikum almaita. Allah, wannan ayat tana haɗe ne da ayat da take bayanta, tunda an gaya mana cewa Allah ya ce mu ci duk abin da yake bayan ƙasa, kulu min ma fil ardi, kulu min tayyibati.
Na'am.
Duk abin da yake bayan ƙasa Allah ya halatta mana mu ci halalan, idan halak ne, tayyiban kuma mai amfani ne a jikin mu wanda zai cutar da mu ba. To sai Allah yake so ya gaya mana abubuwan kuran da ba za mu ci ba. Duk kuma wanda ya kawo maka abin da ba za ka ci ba, amma a cikin wannan ayar yana buƙatar ya kawo maka dalili. To shine Allah ya ce innama, kadai kadai abin da Allah ya haramta muku, innama harrama alaikum almaitata, Allah ya haramta muku abin da ya mutu, waddama da jini, wa lahmal khinzir da naman alade, wa ma uhilla bihi li ghairillah da abin da aka mai koraren yanka da sunan wani Allah. Faman ittara ghayra baghin, duk wanda aka matse shi, ya yunwa ta matsi mutum ya zama ya shiga takuruwa, ghayra baghin, shi kuma ba mai dan tawaye ba ne ba, mai fita akan musulmi yan uwansa, wala adi, ba kuma mai shige gona da iri ba ne azzalimi, fala ithma alaihi, ba laifi akan sa, inna Allaha ghafurur rahim, Allah mai yawan gafara ne, mai yawan jin kai ne. Malamai suka ce inna ma harrama alaikum maitata, Allah ya haramta muku abin da ya mutu, duk abin da ba a yanka shi ba, in aka tar da shi a mace, duk dalilin da ya sa ya mutu ba za a ci shi ba, in dai mutuwa ya da kansa. To kaga a cikin matattu ɗin da Allah yake gaya mana, akwai wanda Allah ya gaya mana dalilin da zai sa ya mutu, da yake cewa hurrimat alaikum maitatu waddam wal munkhaniqa, kamar idan akuya ta daure kanta a cikin inda ake aje ta a tarkonta a cikin wato yasansa inda ake aje ta, sai ta rinka zagayawa har igiya ta daure mata wuya. To idan ta mutu ita ma kaga ba za a ci ba tunda mutuwa ce. Wal mawquzatu, ko kuma aka dake ta da wata sanda ko wani ƙarfe ya kasance ta mutu. Wal mutaraddiyatu, ko kuma ta fado daga sama. Wan natihatu, ko kuma suka fada a tsakaninsu, wata ta kashe wata, ko saniya ce ta kashe wata, ko sa suka fada, ko kuma akuya suka karo a juna, ko rago suka fada, ɗaya ciki ɗaya ya mutu. To duk wannan ba za a ci ba. Kaga wannan duk suna ƙarshen maita kenan, sun mutu ne. In dai ya mutu to kowane irin dalili, ko mota ce ta zo ta kaɗe shi, in ya mutu ba a je an riske shi min Allah ce illa ma zakaitu, sai abin da ku riske shi kuka yanka shi. Amma kowane dalili ne yasa dabba ta mutu, ko ta faɗo daga sama, ko mota ta kaɗe ta, ko ta faɗa rami ta mutu, ko menene, in dai an tada shi da mace to ba za a ci ba. Sai dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cikin abubuwan da ake cire, uhillat lana maitatani, akwai abubuwa matattu guda biyu da aka halatta mana mace, su ne kifi da fara. Wannan ko ka tada ita a mace, zaka iya cinta. To ina maharama alaikum maita, an haramta mana da abin da yake ya mutu, waddama da jini. To shi kansa wannan jini Allah ya bayyana mana a cikin ɗaya ayar, shine ce audaman masfuhan, ko jini mai kwaranya. Amma dan jini da yake jikin nama wannan ba laifi ba ne, amma idan jini ya taru yana kwaranya ko ya zama mai yawa wanda zai iya cika langa ko kwano ko murfi, in dai jini a haɗe yake to ba za a ci shi ba. Kuma malamai sun ce jini najasa ne, shi yasa idan ya taɓa riga ma da yawa ba a sallah da shi.
To amma yanzu gaskiya kaga muna cikin haɗari sosai a cikin wannan jini ɗin nan. Ɗazu nake tunani, saboda yanzu masu kiwon kaji da masu kiwon dabbobi suna zuwa inda ake yankan dabbobi, ana tara masa jini langa-langa ko daro-daro, ana tara jinin sai a dafa shi, sai a zo a rinka ba kaji suna ci ko a rinka ba dabbobi suna ci. To wannan gaskiya akwai haɗari a ciki. Yanzu idan ka je abbatuwa inda ake yanka, za ka ga ana tara jini duro-duro ake tara jinin nan. Ko malamai sun ce jini haram ne, najasa ne, ba za a ci shi ba ko ba za a yi amfani da shi ba. To ya za a tara wannan jinin a je an ba kaji, kuma kaji na mutane za su je su ci shi? Tunda malamai suka ce duk abin da yake najasa, ko da ruwan najasa ne, ba za a yi amfani da shi ba, ba za a ba shuka ruwan, a shayar da shuka ruwa najasa ba da za a yi amfani da su. To kaga nan ma akwai matsala, tunda kaga anan masu shuke-shuke na namu na salad da abubuwan ganye, zaka ga kwata ce a gefe kurin, ana zira abin jan ruwa, ana zuƙo ruwan kwata kai tsaye mai ɗoyi, ana ba shukoki suna sha. To gaskiya wannan ba aikin kowa bane, aikin gwamnati ne. Saboda kaga jinin nan dai, wannan zance ne kowa ya riga ya sani. Ana tara jini a batuwa duro duro, ana dafa shi, an ka dafa shi a rinka yanka shi kamar gudan nama, sai a rinka ba kaji, kajin gidan gona da shi suke amfani. An ce ana ba waɗansu shanuwa da ake kiwo da su, Allahu a'lam. To kaga muna cikin wannan haɗari. Sannan abin da ya kama najasa, malamai sun ce ba za a yi amfani da shi ba, ba za a ci shi ba. Duk abin da ba za ka ci bai zama na najasa, ba za ka yi amfani da shi ka sarrafa shi to na hanya ba, in dai ba abin da addini ya ɗauke ba, kamar irin fatar dabbar da ta mutu, kamar na akuya, tunda maza Allah ya magana akan wannan. Amma kamar jini ɗin nan, kaulan wahidan jini najasa ne, haramun ne, ba za ka sha shi ba ko ba za ka yi amfani da shi ba. Bai kamata a tara jini ana ba kaji mutane suna zuwa suna ci ba. Ruwan kwata na bola wanda yake najasa ne, ba za a lura da shi ba, ba za a sha ba, zai cuci mutane, bai halatta a ɗebo shi an ba shi salad da su karas suna girma ana ba mutane suna ci ba. Kaga wannan kenan, jini kenan. Innama harama alaikum maitata waddama wa lahmal khinzir, da naman alade. Malamai suka ce Allah ya faɗi naman alade a nan gurin ishara ce zuwa da duk abin da yake jikin naman, saboda naman shine a sama, amma ƙashin sama da fatarsa da duk abin da yake na alade haramun ne. Shi kuma Allah ya haramta alade saboda sharrin alade mutane da yawa ba su sani ba. Babu dabba mai ita kaɗai ce ita take a cikin dabbobi wadda babu irinta. Saboda kaga dabba, ko ce dabba da ka gani, ko dai ta zama dabba mai cin nama ko ta zama mai cin ciyawa. Kamar su kura, su damusa, su zaki, zaka sa cin nama, ba sa cin ciyawa. Amma su akuya, su saniya, su raƙumi, ciyawa suke ci da ƙaya. Amma shi fa alade fa yana cin nama, yana cin harawa kamar mutum yake. In ya ga nama ya ci, in ya ga harawa ya ci. Sannan kuma alade sai dawo ya cinye kashinsa. Sannan kuma namansa, malamai suka ce, malaman bincike, idan aka ce naman alade sai wajen sati 2 bai gama narkewa a jikin mutum ba, saboda illar da take jikinsa. Sannan kuma da ka gan shi zaka ga wato akwai abubuwa na cututtuka wanda suke tare da shi wanda ba sa cikin waɗansu dabbobi. Amma Yahudawa saboda musifa da musifa san abin duniya, sai suka je suka ɗauko alade nan suke gyara shi, sai amfani da kitsansa su samu naman su ce za su yi musu wata dahuwa da ba zai cuci mutane ba, sai su zo su dan masifa suka mai da shi abincinsu. Kuma duk addinin Allah ya haramta alade ɗin nan fa, addinin Yahudawa din da addinin Nasara din da addinin Musulunci, wannan dabba ta farkon duniya Allah yake haramta ta. Amma kaga yanzu ana nan ana shigo da shi, kafirai suna ci. Mu dai musulmi Allah ya tsira da mu, Allah ya kiyama da wannan sharri na alade, da shi da fatarsa da jininsa da duk abin da ya shafe su haramun ne. Wala mal khinzir wa ma uhilla bihi li ghairillah, da abin da aka yi mai kururuwa aka ambaci sunan Allah lokacin da za a yanka shi, da abin da aka ambaci sunan wani Allah aka yanka shi, kamar yankar majusawa da masu bautar wuta da duk wanda ba musulmai bane ba, ba yahudu bane ba, nasara bane ba, suke kiran sunan allolinsu na wuta ko na gunki in suka yanka shi, bai halatta ba. Abin da yasa aka ce ba yahudu da nasara ba, saboda su yahudu da nasara Allah ya halatta mana mu ci abincinsu. Kuma abinci dama ai in aka ce abincin su naman su ake nufi, tunda abincin shinkafa ba sai masa komai, dawa ba sai mata komai, dama yankan su ake faɗa. To kaga wannan wa ma uhilla li ghairillah, malamai suka ce a yankan majusi kenan, da masu bautar wuta da masu bautar gumaka. Faman tsara ghaira baghin wala adin, duk wanda aka matsa shi, matsuwa ta sa mutum, ghaira baghin, ba dan ta'adda bane ba wanda yake yaki da shugabannin musulmai ko wanda yake ya kasance tafiyar da yake ta saban Allah ce, wala adin, ba kuma azzalimi bane bai shiga gona da iri wanda mutum kama a ce mutum ya saba Allah za a yanke masa hukunci, ya kashe wani ya gudu, to kaga wannan ya zama azzalimi, shi babu wannan rangwama a kansa. Idan yawa ta kama shi ci haram, ya ƙara cin haram. Amma wanda yake tafiya, wato mutum harkarsa ta Allah, tafiya ta larura ta kama shi, to wannan rukusa tana kansa. Idan ya ce sha Da wannan abun, fala ithma alai, babu laifi a kansa. Inna Allah ghafurur rahim. Allah mai yawan gafara ne, mai yawan jin kai ne. Allah ya samu akan hanya madaidaiciya.
Amin.
Allah ya shirye da mu.
Amin.
Siratal mustaqim.
Amin.
Bi salati 10 ga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Yin iku.
Na'am.
Wai ma'ana kalm.
Yan'iku shine malamai suke cewa kamar wanda yake kiran, yake ƙara, yake ihu ga wanda baya ji. Kamar alal misali mai kora dabbobi, irin kiran da yake musu, za ka cewa kamar mu mu, ko kuma irin abin da kake ga dabbobin nan. Ai su kurin wannan abin suke ji a kunnensu, amma ba su san ma'anarsa ba. Za su ji kana faɗa wani lahani ne, ko kana wata ƙara, ko kana wani ihu wanda ba shi da ma'ana. Tunda za ka kira akuya ba za ka ce mata zo ba ko tafi, tunda ba ta gane, sai dai ka gaya mata abu za ta ji wata ƙara, ba ta san ma'anar ƙarar ba.
Amin.
Kanta qul wallahu kafa uku. Allah ya gafarta wa shi mai masallacin Muhammad Rabiu.
Amin.
Da masallacin Khalifa da kuma manyan malamai da suka gina wannan masallacin cikin ibada da bin Allah, bukatun kwani mu kuma Allah ya kyautata namu zuwa, Allah ya gafarta iya mu gabaki ɗaya.
Amin. Amin.
Wakanta ayatul kursi da ilafi. Abin da ke damu a ƙasar nan na sace-sacen mutane da rashin tsaro da tashin hankali da tsada abinci da wahalhalu kala-kala da suke damun mutane da rashin nutsuwa, Allah duk ya mana maganin, Allah ya kawo mana sauƙin wannan wahala da muke ciki.
Amin.
Allah ya hore mana nutsuwa da walwala da rahama da security a cikin wannan ƙasa tamu.
Amin. Amin.
Ayatul kursi da lilafi. Kan tafalaki da nasi, sharrin mutum da aljan da dare da rana, duk abin da muke jin tsoro Allah ya mana maganin sa. Allah ya kiyaye mu da waɗannan fitintunu. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم.
آمين.
دعوا فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
الحمد لله رب.
استجيبوا لربكم من قبل أن يأتي يوم لا مرد له من الله ما لكم من ملجأ يومئذ وما لكم من نكير.